Wasu 'yan mata a jihar Katsina sun koka kan yadda 'yan bindiga suka kwashe tsawon makonni 2 suna musu fyaɗe bayan sun yi garkuwa da su, abin da ya sanya sai da suka kwanta asibiti saboda mummunan hali da suka shiga. Tuni dai ƙungiyoyin kare hakkin mata suka fara nuna damuwa kan wannan mummunar ɗabi'a, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Matan da waɗannan 'yan bindiga suka yi ma wannan aika-aika ta fyaɗe sun je gidajensu ne da niyyar satar dabbobi, amma ba su samu ko gashi ba, abin da ya sa matan suka tsone musu ido suka yi awon gaba da su cikin daji tsawon wannan lokaci suna amfani da su. Saboda yanayin talauci ya sa babu wanda ya kai kuɗin fansa domin an so matan, abin da ya sa suka yi masu nafa-nafa da duka suka sako su, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ke cewa.
Suka tai da mu dajin, abin da duk suka ga dama haka suke yi mamu wulakanci, dan wani na kallon wani sai ya zo ya abin da ya ga dama da mutum, saboda ba namiji ɗaya ba, ba biyu ba, kowa so yake sai ya yi son ran shi. Ga bugu ga wulakanci, ke kuma baki da ikon cewa wani ma na riƙe da bindiga, idan baki yarda ba za a kashe ki. Muna ta kuka da hawaye, ba mai ceto sai Allah. Sai da suka ga dama suka ce a ba su kuɗi, ba kuɗin an so mu. Sai dai suka gaji da riƙon mu suka sako mu, suka ba mu azaba. Ga hanya ma muna tahiya muna haɗuwa da su, duk wanda ka haɗu da shi nuna yake ga alamun da yake so, kuma sai an baka kashi a wuce. Ni kaina tahiya ban iyaye da aka yi ta asibiti, aka zo magunguna aka yi ta yi.
Ita kuwa wannan budurwar ta ce sau biyu suna ɗaukar ta suna shiga daji, kuma babu abin da suke mai da hankali da sun shiga dajin illa su ci gaba da musu fyaɗe.
Da suka yi mu ɗauka ta farko, sai da muka yi kwana 11, sai da aka kuɗi aka an so mu, kuma sun mamu faɗe ne sosai, tunda ba ƙato ɗaya da mu ba, ba biyu ba. Dawowa ta biyu suka zo suka halbi babanmu ya kare ga kafa, kuma da suka koma ɗaukar mu sun ɗauke mu sun mamu faɗe dan sun ji mamu ciwo ne sosai, sai da aka kawo mu asibiti aka yi mu magani muka koma gida muka yi jinya.
Sai dai ƙungiyoyin da ke fafutukar daƙile cin irin wannan zarafi a Najeriya na ganin abin ya kai intaha. Amra Aliyu jami'ar wata ƙungiya ce mai fafutukar kare haƙƙin mata da ƙananan yara a Najeriya.
A matsayina na mai kare haƙƙin mata, na ci karo da cin zarafi iri-iri, amma wannan labarin na 'yan mata da 'yan ta'adda suka yi wa fyaɗe ya yi muni sosai, saboda labari ne wanda ya zamanto ba ma mutum ɗaya ne ya mace fyaɗe ba a rana, a ce mutane 10 sun ma mace fyaɗe. Duk yadda mutum zai tunani ya kai cin zarafi. Wayannan 'yan mata an ci zarafin, an toye musu haƙƙinsu na zaɓen su yi abu ko kar su yi.
Sai dai a cewar wannan mai fafutukar kare haƙƙin mata, akwai buƙatar al'umma su ci gaba da jan irin waɗanda suka faɗa irin wannan ibtila'i a jika domin rage musu raɗaɗin da suke fama da shi. Mahukunta a jihohin Najeriya sun daɗe suna tsare-tsaren hukuncin da ya kamata a yi ma masu aikata wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe. Sai dai abin tambaya shine, su 'yan bindiga kowace hanya za a bi don dakatar da su ɗaukar mata zuwa dazuzzuka su yi musu fyaɗe? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.